عبده ورسوله. Amma ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa mahalarta wannan taro mai albarka, mun kawo a cikin gurbin da muke fatan mu kawo na saurarin malamanmu waɗanda za su karantar da mu wannan ilimi mai tsada mai albarka. Kamar yadda shugaban wannan zama gaba ɗaya ya ambata, ya kira ni ne domin in gabatar mana da malami na farko daga cikin malamai biyu zakakuran malamanmu waɗanda za su jagoranci wannan aikin. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya musu taimako da jagora, ya ba su nasara. Wanda zai fara gabatar mana da wannan karatun sunansa Muhammad Tukur Abubakar Bodinga. Na ambaci sunan shi ne, amma Laraba suna cewa almarufu la yu'arraf. Sanannen mutum bai da buƙata sai an kuma sanar da shi. Amma saboda ƙila waɗansu ba su samu zuwa samina ta bara ba, to shi zai sa in ɗan ambata kaɗan daga cikin al'amarin malam. Malam Muhammad Tukur, kamar yadda ambata da bakinsa, an haihe shi a garin Bodinga. Shekara ta musulunci 1393. A wannan shekara aka haihi malam, wadda ta yi daidai da 1973 kuma miladiya. Daga ƙarshe yana yawa mu ji kenan malam shekarar shi nawa yanzu in muka ainihin buga cikin waɗannan shekarun. Kamar yadda muka sani, kowane yaro ya tashi mahirin jaye, balle ma irin malam da ya tashi gidan karatu, ya tashi gaban malamai, yakan fara karatu a mabadi'ul ulum nashi a gida. Shi ma malam haka ya fara. Malam ya fara karatunsa a gaban mahaifinsa Malam Abubakar, kuma a gaban wannan baban nasa ya sauke Alƙur'ani, kuma a gabansa ya karanta tun daga ƙawa'idi har ya zuwa ainihin Fathul Jawad, Sharhul Irshad, su risala da sauransu. Malam daga nan shiga cikin karatu na wannan ilimuka na addini a cikin gari, inda ya karatu a wajen malamai daban-daban, inda ya karanta irin su Muktasar, irin su Tuhfa, irin da sauransu dai ga sunan. An sanya malam makaranta ta firamare. Kamar yadda an san da yaro ya tashi ya fara sanin wani abu na addini a munan ƙasa Hausa, za a yi ƙoƙari a jona shi ga karatu na zamani, shine karatu na firamare a gida. Haka malam ya shiga makarantar firamare a nan garin da bagin, a ainihin garin Bodinga, afuwan, yawwa, a wata makaranta da aka ce ma Bodinga Model Primary School. An sa shi makaranta shekara ta 1980 daidai, ya ƙare shekara ta 1986. A wani lokaci ya ƙare firamare. Kun ga kenan sannan ana class 1 to 7 kenan. Malam ya yi class 7. Firamare nan waccan wadda yake tahi wata secondary ta yanzu. Malam daga nan sai ya wuce wata makaranta da aka ce ma Community Day Secondary School a nan Bodinga. 1986 ya yi shekara 3 a nan zuwa 1989 sai ya kammala wannan secondary. Sai wuce Sultan Abubakar College. A nan ne na haɗu da malam ne, ina ganin shi very young wancan lokaci. Ashe malam tsatsage ta ilimi. Wanda muka shiga aji a Sultan Abubakar College, duk abin da ya laƙe mana larabci, wallahi malam shi yake warware wannan matsala. In malam ya hita, malamin mu ya hita, Ya tayi da haskensa, to sai mana ya tashi muna ganin ɗan cito, to sai ya ƙoƙari walwale mana wannan matsala kan ma ka ce sashen balaga. Tun wannan lokaci ne san malam. To wancan lokaci kenan yana abokin karatu, yanzu kuma yana ƙane kuma wancan lokaci yanzu ya zama malami na kuma magajina a cikin ilimi. Malam daga ne ci gaba da karatu, inda ya wuce ainihin digirin ɗinsa na fannin Larabci a Usman Danfodiyo University, wagga dai makaranta na wadda duk wanda ya yi digiri a nan to a girgiza masa. To na yi digiri ɗinsa, ya ƙare shi, ya fara 1996, ya ƙare 1998. Malam bai tsaya nan ba, sai ya wuce Jami'ar Musulunci da ke birnin Madina, makarantar nan da kowane ɗalibi yana so ya zo, ko da ziyara ta ka kai ko baka yi karatu ba, shi ya samu ya zauna ciki ya yi karatu. Kuma ya shiga kulliya mai tsada a cikin wannan makarantar. Su ainihin khiriji na Jami'atul Islamiyya da an ce kulliyatul hadis, to sai su ɗebe hulla su girgiza. To nan malam ya karatunsa a fanni na al'amarin wato ulumul hadis. Yana kammala wannan digiri shekara ta 1999 zuwa 203, 2003 daidai, sai ya dawo a nan. Da ya kammala ya dawo gida, sai abin nan da ake ce ma NYSC, horo na ƙasa, ni ban ce bautar ƙasa, horo na ƙasa don a san wane ne kai kuma ka sani a san ka. To yawa na NYSC a Abuja, shi ne wancan babban birni namu. Yana ƙarewa shekara ta 2003 ya ce wannan aikin, ya ƙare ta 2004, ya dawo sai ya koma ya yi wani abin da ake ce ma post graduate diploma. Ya yi wannan akan tarbiyya, education. Domin me? Wanda bai yi wannan fanni ba yana da wahala ya karantar a cikin makarantu kuma karatun ya inganta. To malam sai diploma a cikin wannan, a kuma babban makaranta da aka ce ma ABU Zaria, a can ne ya yi wannan. Ya yi wannan shekara ta 2005 zuwa ta 2006. Akar makallawa bai tsaya nan ba, sai ya koma Ɗan Fodiyo dai wannan gida, ya komo cikin gida inda ya digirinsa na biyu wanda aka ce masters degree. Yana yin wannan masters degree a wani fanni ba Hausa ba, a fanni na Larabci. Ya kammala wannan shekara ta 2006 zuwa ta 2009. Malam ya wuce daga nan zuwa jami'ar ainihin Buktur Ruda, ka ko suna ai sai ai kamar ana yi a karanta Buktur Ruda da ke Sudan, inda ya digiri ɗinsa na biyu kuma har yanzu a can, har yanzu masters kenan a wannan makaranta akan ilimin hadisi, wancan da ya faro a Jami'atul Islamiyya. Ya ƙare wannan shekara ta 2012 zuwa ta 2014. Malam ya ci gaba da bai huta ba, bai tsaya hutu ba, ya sake koma Sudan a Jami'ar Duniya ta Afirka da ke Khartoum, babban birnin ƙasa kenan ko? Yawwa, inda ya yi digiri na uku. Su Malam Hussein sun suna ce mai digirin digirgir, haka ne? Yawwa, to shi aka ce ma PhD da Turanci. Ya yi wannan a fannin Larabci, don haka malam fata ɗaya baka, amma dai ha kun lura kenan. Yana karewa shekara ta 2014 zuwa ta 2017. Akar makallawa bai gaji ba, da yake mai ƙaramin jiki bai gaji a maza. Sai ya wuce har yanzu a Jami'a Jazira da ke Madani ko? Madani, wani gari ne Madani, ba Madina ba, Madani a Sudan kenan, inda ya ci gaba da digirinsa na uku kuma bayan wancan digiri fa, kuma ya koma aza wasu kaya na digiri kuma bayan wancan digiri. Kai, ashe an ka ce digiri plus, kila shi za mu ce anan digiri menene plus. Yawwa, to Allah ya sa mu gama lafiya. A halin yanzu dai malam a taƙaice yana nan a matsayin HOD a sashen Larabci a nan ainihin jami'a da ke cikin COE ta Shehu Shagari. Mun san akwai fannin digiri a nan ko?
University of Education.
Yawwa, University of Education. To malam yana kula da ɓangaren Larabci na wannan makaranta a halin yanzu. Da ka zo kai ɗalibin Larabci, isko shi babanka ne.
A halin yanzu malam kuma duk da ganin shi da ƙaramin jiki wa mata uku gare. Ka gane shi mata uku gare, ɗaya kuma ɗaya, biyu, uku, 12 su aga malam. Allah ya wa malam albarka, ya ƙara mai albarka, ya ƙara mai iliminsa albarka. Za mu ji malam insha Allah zai fara daga wannan littafin farko, wannan littafin da aka ambata muku har ya zuwa tsakiyarsa, sai a ce ma malam to ka tsaya ka ɗan huta ka sha ruwa. Zan ce ma shugabanni albasa, kamar yadda aka bani takarda a rubuce, an nuna min zan gabatar da malam ƙarhe 11 daidai, ya yi ta karanta mana na zazzaga mana ilmi har ya zuwa ƙarhe 1. To mu diba agogin ne mu gani yanzu. Don haka abin da zan ciwon shugabannin albasa a matsayina tare da yarda shugabana, na ƙara wa malam awa 2, don haka zai fara ƙarhe 1 yanzu zuwa 3 inda sun yarda. Amma wannan albasa ta in sun yarda ma to shikenan, in ba su yarda ma kuma ga shugabanan da ya hukunci na gare shi. Muna fata Allah ya ma malam jagora, ya mana jagora gaba ɗaya. Wannan ya cancanta a ce mai dokta ko bai cancanta ba? Doctor Plus. Yawwa, Allah ya saka alkhairi. Malam sai ka toka cewa da aikin ka da Allah ya dora ma ila an ta'atiyaka al-yaqin. Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. بهاك يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai mai rahama mai jin kai, wanda cikin rahamarsa da ƙudurarsa ya arzita mu da haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallaci na tunawa da sarkin musulmi a Ibrahim Addasuqi rahimahullahu ta'ala, a domin gabatar da semina ta abin da ya shahi tafsiri na Alƙur'ani. A malamina kuma yayana a ya gabatar da ni ta.
To da Allah jama'a sai ku yi hankuri, ba Allah ya zo ya gaisa da shi na muka ce to kada ya wuce, da Allah shi zo ku gaisa da shi.
A Alhaji Mutari Mai Gona Zannan Sokoto shine a taƙaice zai gabatar da fatan alkhairi a wannan haɗuwar.
Ai kai za ka magana ba. A'a, bismillah, bismillah. To mi zance ga babana nan zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu girma shugabanni, manya-manyan malamai, na isko dakta ya fara jawabi, ina ba da haƙuri. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wannan rana, kuma muna ƙara gode ma Allah da ya ba da dama aka yi wannan, ana shirye-shiryen wannan gagarumin aiki da aka gabanmu na azumi da sauran shirye-shiryen da ake yi. Muna kuma godiya ga Allah da kuma shugabanni musamman na wannan ƙungiya, jagorori da dare da rana suna wannan hidimomi domin daga addinin Allah gaba. Muna ƙara gode ma Allah da ya haɗa mu da ku kusan koyaushe tare mu da ku muna amfana. Ina amfani da wannan dama Ina roƙon Allah sa wannan aiki da ake yau da wanda za a yi gobe da sauran, Allah sa mishi albarka, Allah ya ba da nasara. Gaskiya ina da abubuwa gabana, na ce to bari amfani da wannan dama. Mu gobe aka gayyace mu ba yau ba, amma na ce to bari in biyo, amma ban aza malam jawabi da san ce zan ce in yi ba, don ban san abin da zan ce ba. To ina fata Allah ya ba da nasara, Allah ya sa kuma a gama lafiya, Allah ya sa da mu da ku da duk wanda yake wannan aiki sannan da sauran wurare, Allah ya sa mu yi don Allah. Allah ya sa mu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Zannan Sokoto, ai ka ce wani abu tun da ka yi addu'a. Eh, insha Allah. To masha Allah. Dokta, sai a ci gaba.
Masha Allah. Masha Allah. Kamar yadda ni fara faɗa cewa yayana, ko in ce malamina, ya fara gabatarwa, ya faɗi abubuwan da yake faɗa, Allah ya sakan mishi da alkhairi. Ya faɗi mahasin, amma ban kai can ba. Wallahi almajiri nake ni, ina koyon karatu ne, kuma ba a tattara irin waɗannan huskokin. Yanzu haka in ni diba nan malamai nake gani, in ni diba nan, in ni jiyo nan malamai nake gani. Don haka inda kurakurai na zo a yi mini uzuri, koyo nike yi tsakani da Allah. Haka duk abin da mala ya faɗa ya faɗa, Allah ya saka ka mishi da alhairi, amma ban yi da kai can ba. A sa'an nan ɗan tambihin da nake son in yi ga farko, kamar ya ce na yi digiri na Larabci a Ɗan Fodiyo. Na fara ni na yi shekara 3 ban yi da kammala bana, ni samu admission zuwa Madina. Sai na ga wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamuna. Don haka sai na aje wannan. Gaskiya tsakani da Allah, shi wannan digirin na Larabcin ban gama shi ba, amma dai na fa'idantu da ilmi. An umarce ni da in gabatar da wato wannan semina ko kuma karatu a cikin wannan littafin rabinsa, littafin Sheikh Usaimin. Don haka don shi na niga ba buƙatar in sake tarjama ta abin da ya shahi Sheikh Usaimin, saboda akwai maƙala wadda muka gabatar a masallacin Sayyidina Hamza, wanda a wannan lokacin na yi bayani kwatafilla abin da ya sauƙaƙa game da wane ne Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Usaimin. Don haka ganin ba a fara da wuri ba, ba buƙata sai an sake yin tarjama a kansa. Ala ayyata halin, kowa dai ya san Sheikh Usaimin malami ne nihirir, wanda wannan zamanin babu kamarsa, musamman a ɓangaren da ya shafi rubutu. Don shi na ma malamai ke ce masa katibul af, marubucin wannan zamanin da muke ciki. Yana da wuya ka samu fanni na harshen Larabci ko fanni na Musulunci bai magana a kai, bai rubutu a kansa ba. Haka Allah ya sa kan masa da alkhairi, kuma Allah shi masa rahama. A koyaushe idan na je wajen karatu ina alfahari a tasharraf ga cewa tsakani da Allah na yi karatu gaba gare sa. Wannan ina jin daɗin haka nan saboda malami ne. Sai dai wani lokaci mukan ɗan laɓe don yana yawan tambaya. In ya gani ka, musamman ɗan ƙarami, sannan muna ƙanana, in ya ga ƙarami kake sai ya ce kum anta, sai ya ma tambaya. Don haka sai mu ɗan laɓe saboda kai muna tambaya wadda yake tafi ƙarfinmu. Ala ayyati halin, wannan littafin da za mu karanta littafi ne na usulun fit tafsir. Mun sani cewa ilmomi suna da yawa. Alƙur'ani littafi ne mai faɗi, yana da fannonin da za ka yi amfani da karatunsu domin ka san Alƙur'ani. Don shi na ma Shehu Abdullahi ibn Fodiya a cikin littafinsa Alfara'idul Jalila wa Sa'idul Fawa'idul Jamila yake ɗaɗa Alƙur'ani, yake cewa: wa ba'du fal Qur'anu baharun zahirun wal ulama'u fulkuhul mawakhiru, kullul fununi minhu tustamaddu wa kullu ma khalafahu faraddu.
In ta'ajabu fa'ajibu lil qudama iz lam yudawwinu ulumahu kama qad dawwana al uluma lil hadisi, kam taraka al qadimu lil hadisi ولم يفضوا خاتم المدام لشاربيه الميت الأوام حتى انتهى للعلم البلقيني فجاءه ففده فجاء باليقين ila akhir ma qala fil muqaddima. Yake cewa Alqur'ani gulbi ne mai girman gaske, kama a ce Red Sea. Wal ulama fulkuhul mawahiru, malamai su ne waɗanda ke kutsawa a cikinsa. To duk ko abinda duk wanda zai kutsa ma gulbi ya san ya kutsa ma haɗari. Don haka tun anan ya kai mai tafsirin Alƙur'ani kasancewa littafi ne za ka yi tafsiri wanda kamar yadda Profesa ya ce, kamar yadda shugaban majalisar malamai na ce, littafi ne wanda magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibi ne gare ka ka yi taka tsantsan ga duk abin da za ka faɗa, domin kai wakilan Allah subhanahu wa ta'ala kake ga wannan littafi. Don haka wajibi ne ya zamana kana da ilmi da diraya ga abin da za ka yin tafsiri. Idan ba shi ba, to ranar alkiyama akwai haɗari. Allah shi kare. A Sheikh Usaimin ya fara da muƙaddima a wadda ahlus sunna suka saba da ita. Shine yake cewa bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi nahmaduhu. Ko yaushe ni kaina ina nabbahar da masu da'awa. Alhamdulillahi nahmaduhu, hamida yahmadu, hamida yahmadu, haka yake ba ya hamudu ba. Don haka a gyara, don shi na shi ko ilmin sarf yake da muhimmanci. Ka san shi yana cikin abin da zai taimaka maka wajen fahimta Alƙur'ani. Harshen Larabci yana da haka. Fahuwa sabilul fahmi lil ma'ani fi sunnatin nabiyyi wal qur'ani. Shi harshen Larabci harshe ne wanda tafarki ne na sanin Alƙur'ani da kuma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kadi itana bi hibzihi isaba fi kulli asrin hum zawul isaba fa asalu fa ahrazu da qa'iqa wa qannasu wa sharradu shawarida jazahum ridwanahu salamu fi jannati salamu bis salami. Shine nan yace alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, nahmaduhu, muna gode masa. Ba ni tsaya sharhi da yawa, shugabanni sun ce in yi shafshaf, domin muƙaddimar ɗai tana canza waɗannan awoyin tsakani da Allah. Don haka za mu dai tahi abinda Laraba ke ce ma murural kira. Wa nasta'inuhu, muna neman taimakon Allah, wa nastaghfiruhu, muna neman gafararsa. Nunun ɗinnan da sinun ɗinnan da ta'u ɗinnan hurufu talab ake ce musu. Idan ka sa su ga fi'ili zai tashi ga ma'anarsa sai ya nuna nema ne akai. Idan ka ce gafara, ya yi gafara. To idan ka ce istagafara, ya nema, ya nemi gafara. Don haka nasta'inuhu, muna neman sa taimako shi Allah, wa nastaghfiruhu, muna neman sa gafara, wa natubu ilaihi, muna koma zuwa gare sa. At-taubatu al-iyab, na fassara muna shi don nan du'at muke. Asalin kalmar taba ya tubu taubatan aya al'audatu ko arruju'u, komawa zuwa ga Allah. Idan ba ya laifi ya koma zuwa ga Allah, ai ya tuba ko ya koma wajen Allah. Wa natubu ilaihi, muna neman sa, muna tuba zuwa gare sa. Wa na'uzu billahi, muna neman Allah tsari, min shururi anfusina, daga sharrin kawunan mu, wa min sayyi'ati a'malina, da kuma mummunan ayyukan mu. Man yahdihillahu, duk wanda Allah ya shiryar, fala mudilla lahu, babu mai batar da shi. Wa man yudlil, duk wanda Allah ya batar, fala hadiya lahu, babu mai shiryarsuwa zuwa gare sa. A ƙarƙashin wannan akwai ayoyi da hadisai masu nuni akan haka, ba sai mun ambace su ba. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Sheikh Usaimin ya ce ina shaida babu wanda ya cancanta a bautata ma face Allah shi kadai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaida cewa haƙiƙa Annabi Muhammad bawan sa ne, manzon sa ne, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi.
Tsira Allah da aminci su tabbata gare sa da iyalansa da sahabbansa. Wannan shine salati na ahlus sunna, ba salatin 'yan shi'a ba, ba salatin nawasib ba. Salatin 'yan shi'a sallallahu alaihi wa ala alihi, salatin nawasib sallallahu alaihi wa ala ashabi. Suna kyamat iyalan gidan Annabi Muhammad. Don haka ba ka kasancewa cikakken ahli sunna sai kana salati ga iyalan Annabi da kuma sahabban Annabi, domin dama al'umma Annabi wasat ce. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nas wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida. Wa man tabi'ahum bi ihsanin, da duk wanda ya bi hanyar nan tasu bisa ga kyautatawa, bi ma'ana bisa ga bin tafarkin nan kyautace yadda Allah maɗaukakin sarki ya karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi, wasallama taslima. Kuma ya Allah ka yi aminci aminci mai yawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asalinsa sallallahu wasallama taslima. A asalin sallama tasliman mun sa akwai abin da malaman larabci ke ce ma maf'ulul mutlaq, maf'uli na mutlaqi, kamar ka ce darabtuhu darban, na buge shi bugu. To na ana nuhin amincin mai yawa ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa da duk wani wanda ya biyo wannan hanya ɗin bisa ga wato manhaji kyakkyawa. Ina fatar mun gane wannan. Ya ce amma ba sai a bar wannan duka, wannan yana da muhimmanci. Ta na takwas ko daga Alkur'an. A bayan duk wannan sai ya zan mu fara ga abin da ya shahi wato abin da shi wannan littafin ya kumsa da yake ya kasu kashi biyu. Akwai abin da ya shahi Alkur'an, akwai abin da ya shahi wato at-tafsir. So da yawa wasu za su yi mamaki cewa ya za a ce Alkur'ani? In an ce Alkur'ani kenan abin da ya shahi karatun Alkur'ani da tajwidinsa da abin da ya shahi ilmul qira'at, an karanta kaza, an karanta kaza. To kuma mun kawo cikin abin da ya shahi ulumul qur'ani shi kansa Alkur'ani, a saboda akwai buƙatar shi mai tafsirin Alkur'ani ya san yaya aka saukar da Alkur'ani, wace aya ce ta fara sauka. Sa'an nan ai Alkur'ani yana da dalilan sauka, akwai ibtida'i, akwai sababi, akwai wanda ayoyi waɗanda suka sauka haka ɗai, akwai waɗanda suna da dalilin da yasa suka sauka. Sa'an nan akwai ayoyi na Makka, akwai ayoyi na Madina, akwai surori na Makka, akwai surori na Madina. Sa'an nan akwai yadda aka rubuta Alƙur'anin da yadda aka jama'a shi. Duka wannan wanda ya shahi masani tafsirin Alƙur'ani ya kamata dole sai ya san wannan, domin idan bai san asbabun nuzuli ba, bai san annasikh wal mansukh ba, aya da shafafa da wadda aka shahi, to ta yaya zai fassara Alƙur'ani fassara wadda yake mai kyau? Don haka dole sai ya san wannan. To don shi ne ake magana akan abin da ya shahi Alƙur'an, sa'an nan sai a biyo da abin da ya shahi at-tafsir. Don haka za mu shiga a cikin Alƙur'ani. Sheikh Usaimin ya ce Alƙur'anu fil lugati masdaru qara'a bi ma'ana tala aw bi ma'ana jama'a. Taqulu qara'a qar'an wa qur'anan, kama taqulu ghafara ghafran wa ghufrana. فعلى المعنى الأول تلا يكون مصدرا بمعنى اسم المفعول أو بمعنى متلو، وعلى المعنى الثاني جماعة يكون مصدرا بمعنى اسم الفاعل، أي بمعنى جامع لجمعه الأخبار والأحكام. Yace Alƙur'ani ga harshe na Larabci masdari ne. Ya an ce masdari ana nuhin asalin kalma, kamar ka ce Jalasa ya jilisu julusan, da jalasa da ya jilisu da ijilis duk an narko su ne daga julus, shi a asalin wannan kalma ɗin. To haka nan idan aka ce alƙur'ani ga luga, za ka ce ƙara'a ya ƙara'u, iqra, ƙara'a ya karanta, ƙara'a ya riga ya karanta, ya ƙara'u yana karantawa, iqra karanta. To duka wa'annan kalmomin an samo su ne ga kalmar alƙur'anu. Don shi nana ya ce masdari ne na ƙara'a, asalin kalma ce ta ƙara'a, wanda mahiya waɗanda za su yi fahimta ta nan waɗanda suka yi nisa a cikin ilmi na abin da ya shahi waton a ilmi na sarfu. Bi ma'ana tala, abin da yake nufi da ƙara'a ai tala ya karanta, ya karanta alƙur'ani. Au bi ma'ana jama'a, ko ya tattara. Bi ma'ana kalma ta ƙara'a tana da ma'anoni guda biyu, tana da ma'ana ta karantawa, tana da ma'ana tattara wani abu wanda kake son ka tattara. Sai ka ce ƙara'a ƙar'an wa ƙur'anan. A da ƙar'an da ƙur'anan duka su biyu ɗin nan kamar masdarai ne, bi ma'ana akwai wannan masdarin akwai wannan. Ƙara'a ya karanta, kama ta ƙulu gafara gafran wa gufrana, kamar yadda za ka ce gafara ya nemi gafara, gafran wa gufrana, wato ita kanta gafara ɗin. Sai zan fa'alal ma'anar awwal, ga ma'ana ta farko wanda yake da ma'anar tala, wato ya kunu masdaran bi ma'anasmil maf'ul, sai zan masdari ne wanda addar, wato ita ce asalin kalma. Ya an ce ƙur'anu, kamar za a iya cewa karatun. Jama'a mun gane ko? Karatun. Amma kuma nan ba za a fassara shi da karatu ba, za a fassara shi da sunan maf'uli. In an ce sunan maf'uli, ana nuhin sunan da aiki ya hau kansa. Mun sa akwai maf'ulin bihi, sunan da aiki ya hau kansa, bi ma'ana almatuluwu, abin karantawa. An yi amfani da masdari amma ba haƙiƙanin masdarin ake nufi ba. Wannan kuma ana samun shi a harshen Larabci da yawa. Don shi na Ibn Malik ke cewa wa na'atu bi masdarin kasiran faltazamul ifrada wa tazkira. So da yawa malamai ke yin amfani, ko kuma malaman Larabci ke yin amfani, ko Laraba su yi amfani da masdari, amma kuma sai ya zan ba ma'anan masdarin ya ɗauka ba. Yana da ma'anan masdari ko kuma yana da ma'anan ismu maf'ul ko kuma ismu fa'il, ya danganta daga yadda ya zo a cikin siyaƙin magana. Kamar inda Allah ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, sai ce hudan. Ai kaga hudan masdari ne anan. To amma ba masdari, ba fassarar masdari za a yi ma wurin ba. Fassarar mi za a mishi? Fassara ta ismu fa'il. Ai zalikal kitab, wannan wancan littafi, la raiba fihi, babu kokanto gare sa, hudan mai shiryarsuwa ne. Kaga nan ismu fa'il za a fassara kalmar, ba a fassara ta da mi? Da masdari. To haka nan wannan kalma idan aka ɗauki kalmar ƙur'ani a nan za a fassara ta, idan aka fassara ta da ma'anar ya karanta, to ba za a ɗauki masdari ne a nan ba, a'a za a ɗauki sunan maf'uli ne. Domin lokacin da ka ɗauki ƙur'ani kana karantawa, aikin da kake ba a kansa yake faɗa ba, kaga ismul maf'ul kenan. Don haka sai ya zan masdari ne bi ma'anasmil maf'ul. Jama'a Allah ya sa an fahimce ni. Ai bi ma'ana matuluwun, abin karantawa. Wa alal ma'ana thani, ga ma'ana ta biyu kuma yana ɗaukar jama'a, tattarawa, ya kunu masdaran bi ma'anasmil fa'il. To idan aka ɗauki cewa ita kalma ta alƙur'an tana da ma'anar jama'a na tarawa, to sai zan masdari ne amma da ma'anar ismul fa'il, sunan fa'il. Sai ya zan wato mai ta shi ke tattarawa shi alƙur'anin, li'annahu jama'a akhbaril umam Wal ahkam, domin shi Alƙur'ani nan shi yayi aikin, shi ya tattara labaran waɗanda na gabace mu, ga sunan da wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Inna Qaruna kana min qaumin Musa, ko kuma ga ayoyi nan dai daban-daban waɗanda suka zo a daban-daban suna ba da kissa Annabi Musa ko kissa Annabi Ibrahim ko kissa Annabi Sulaiman da dai sauransu. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sir wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur ila akhir al-aya. Kaga nan kissa ce ta abin da ya shahi Annabi Sulaiman aka ba su abin da ya faru. Don haka shi Alƙur'ani nan shi ya tattara lijam'ihil ahbara wal ahkam, domin ya tattara labaruka da hukunci-hukunci. Dunnan mun karanta Alƙur'ani ne ga ta'arifin sanin luga, that is literal meaning. Ma'anar Alƙur'ani literary, ma'anarsa lugatan, ma'anarsa ga ainihin kalma ga harshe na Larabci. Amma to ga shari'a fa, wal Qur'anu fi shar'i kalamullahi ta'ala al-munazzal ala rasulihi wa khatami anbiya'ihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam al-mabdu'u bi surati al-Fatihati al-makhtum bi surati an-Nas. Al-Qur'ani ga shari'a, ga ma'ana ta waton abin da tura ke ce ma technical meaning, ma'ana ta istilahi, shine kalamullahi ta'ala, magana Allah maɗaukakin sarki, almunazzalu, abin saukar suwa, ala rasulihi, ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hatami anbiya'ihi, kuma cikamakon annabawansa. Wane ne? Muhammadin. Sai nan yayi kasara, ya ce Muhammadin. Me yasa yayi kasara? Ya yi kasara nan ne domin badali ne. Can ya ce ala rasulihi wa khatami anbiya'ihi, kamar ka tambayi shi wane ne to a rasulullah wa khatamil anbiya, sai ya ce Muhammadin, sai ya kasara. Kuma attabi'ul maqsudu bil hukmi bila wasidatin huwa al musamma badala. Badali ne nan yayi. Badali yana biyo abin da ya gabata. In rab'a rab'a, in nasba nasba, in jarra jarra, in sukuni sukuni. Don shi nana ya zama Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-mabdu'u, alqur'anin nan wanda ya fara bi suratul Fatiha, da suratul Fatiha, al-mahtumu bi suratul Nas, wato wanda kuma ya cika da suratul Nas, qul a'udhu bi rabbin nas. Domin Allah madaukakin sarki ya ce inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana tanzila, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Don haka wato duka wannan yana nuni akan cewa alqur'ani wato an saukar da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na ambata, fara da alhamdulillahi rabbil alamin. A idan muka diba ga dukkan jami'ul masahif da kowane irin mukhtalaful qira'at, Fatiha da ita a farko, sannan Bakara ta biyo, suratul Nas ita ce ƙarshe. Dama abin da yasa ake farawa da karatun Fatiha domin babu sallar da za ta cika ba a karanta Fatiha ba. To don shi na ake fara koya ma yara suratul Fatiha a farko. Don haka Alƙur'ani littafi ne wanda ya sauka gawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun daga Fatiha har ya zuwa suratul Nas. Sa'an nan kuma babu abin da abbata a ciki. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Babu batan da zai zo a cikin Alƙur'ani, dukansa shirya ne. Don shi na ma a Ibn Hazm yake cewa alƙaulu bi anna ba bainal lawhaini tabdil kufrun sari wa takdhibun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hazm az-Zahiri yake cewa waɗanda suka riya cewa a cikin Alƙur'ani akwai tabdili ko tagayi, to kafirci ne tsintsa, kuma ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Usaimin ya ci gaba da cewa wa qad hama Allahu ta'ala hadha al-Qur'an al-azim min at-taghyir wa-ziyadati wan-naqs wat-tabdil haythu takaffala azza wa jalla bi hifdhihi faqala inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun. ولذلك مضت القرون الكثيرة ولم يحاول أحد من أعدائه أن يغير فيه أو يزيد أو ينقص أو يبدل إلا هتك الله تعالى ستره وفضح أمره. Cewa ya ce wa ƙarhamallahu, haƙiƙa Allah ya tsare ta'ala maɗaukakin sarki hadal qur'an al'azima, wannan alƙur'ani mai girma ya tsare shi mina tagyir, daga canzawa, wa ziyadati ko ƙari, wa naqsi ko tauyewa. Don haka kaga duk karance-karancen da za ka gani a cikin abin da ya shahi fasulul khitab fi isbati tahrifi kitabi rabbil arbab na wani ƙatun mallamin 'yan shi'a alaihi min Allah ma yastahiq, wanda a cikinsa ya yi rubutu mai yawa yana nuna cewa alƙur'ani akwai tagayiri cikinsa, akwai ziyada, akwai naqs. To duk wannan ƙarya ne, domin Allah maɗaukakin sarki ya yi alƙawalin tsare shi, babu mai iya canza shi. Kuma abin da zai nuna maka, a bar ma nasoshi, a bar nususu min alƙur'an, a bar nususu min al-ahadis, alwaqi'ul hal, yanayin da muke ciki ɗaya isa ya nuna maka haka. Misali, shekara 1445 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, har yanzu Fatiha tana nan yadda take, alhamdulillahi rabbil alamin. Yanzu in ka ce lillahi alhamdu rabbil alamin, ai ma'ana guda ce. In ka ce lillahi alhamdu, godiya cikakka ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Haka ne in ka ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai, duk ba ma'ana guda ka faɗa ba, ma'ana guda, amma lokaci guda da zarar ka ce lillahi lillahi alhamdu rabbil alamin, sai a ce dakata. Dan ƙaramin yaro zai ce in ma ba ya ce baba ba haka nan yake ba. To wannan yana nuna maka mi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafiz. Haƙiƙa mu muka saukar da alƙur'ani kuma mu mun kai takaffulin tsare shi. Iyaka Allah ya sauƙaƙa mana har da ce shi ne wala qad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min muddakir, domin a samu yadda za a yi addini kuma Allah ya tsare shi da har da cewar da kuka yi. Don shi na kamar yadda za mu karanta, za mu ga ƙoƙarin da sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam suka yi domin kariyar alƙur'ani daga irin wannan hurafat ɗin da maƙiya Allah ke son su tabbatar ga alƙur'ani. Za ka ga idan ga rayuwa ta yanzu, za ka ga ƙanawatul fada'iyya da yawa ko yaushe babu abin da suka yi illai ƙoƙarin afka ma alƙur'ani, amma har yanzu sun kasa canza harafi guda. Don haka haisu ta kaffala azza wa jalla, lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya kallafa ma kansa bi hifzihi da tsare alƙur'ani, faƙala ya ce inna haƙiƙa mu na hannu muwa. Wanda ya san uslubi na alƙur'ani, he wanda ya san balaga, ya san abin da wannan uslubin ya tattara. Domin akwai hanyoyi guda uku da ake isar da magana ga mai saurari. Idan ya zan haliyar zihini ne, bai da komi ga kwakwalwarsa, sai ka ce mishi nazzalna alquran, mun saukar da alqur'ani, shikenan sai ya ce to masha Allah. Idan ya zan yana da taraddudi ɗan kaɗan, sai ka ce inna nazzalna alquran, mun saukar da alqur'ani. Amma idan ya zan ya kai matuƙa, sai inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. In mun ka diba anan, ga inna tufidu ta'kid, ga nahanu, sa'annan wa inna na biyu, sannan lahu lahafizun, sai aka gabatar da lahu akan hafizuna. Wa taqdimul ma'mul ala al-amil yufidul hasr. Gabatar da amili akan ma'amuli yana ba da fa'ida ta keɓance wannan tsaro. Duk yanzu ko wani.
A ce mai girma gwamna na jiha ya ce mu mun yi takaffulin tsare ka da kai da dukiyarka da iyalinka, ya za ka ji? To fa ma baluka bi rabbil alamin. Allah ya ce haƙiƙa muwa mun saukar da ambato, kuma haƙiƙa mu game da shi mu ɗai za mu tsare shi, mu kaɗai. Don shi na ce lahu lahafizu. Don shi na wato sanin balaga yana ɗaya daga cikin abin da ke taimakawa wajen sanin asirrai na Alƙur'ani. Don shi na idan ka karanta Al-Itiqanu fi Ulumil Qur'an na Jalaluddin Suyudi, ya keɓance wurare waɗanda ya magana akan harshe na Larabci da kuma luga ta Alƙur'ani har da balagatul Qur'an. Don shi na a cikin ulumul Qur'an sai ka karanci balagatul Qur'an likai ya ta'atta laka an tatamakkana fil balagal arabiyya likai tastati'a an tubriza fasahatal Qur'an, domin ta nan ne za ka iya fitar da fasaha ta Alƙur'ani. Walizalika madatil qurunul kathira, ya ce don shi na tsara bayan tsara da yawa suka wuce. Walam yuhawil ahadun, babu wani ɗaya da yayi muhawala, yayi ƙoƙari min a'da'ihi daga makiya Alqur'ani, an yi gayyara fihi, ya canza wannan Alqur'ani, aw yazida ko ya ƙara, aw yanqusa ko ya tauye, aw yubaddila ko ya hurhurar da wata kalma ya sa wata, illa hatakallahu ta'ala sitrahu, face Allah ya tona asirinsa, kariyan nan tasa sai Allah ya buɗe ta, kowa ya gan shi. Wa fadaha amrahu, kuma Allah ya kunyatar da al'amarinsa, an gan shi ga hili. Kuma wannan yana nuna mana don ga yanan alif lam mim zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin, tun lokacin da aka saukar ya zuwa yanzu haka ne yake, alif lam mim zalikal kitab. Nan Sokoto haka yake, a Abuja haka zaka iske shi, alif lam mim zalikal kitab. In ka je can Makka ko Madina haka yake, ko ina a duniya babu canji, babu tabdili, babu tagayiri, domin tsarewar da Allah maɗaukakin sarki ya yi masa. Shina sai ya shiga yana wato abin da ya shahi bayani akan wato waɗannan canje-canje ɗin. Ya ce wa qad wasafahu Allah ta'ala bi awsafin kathiratin tadullu ala azmatihi wa barakatihi wa ta'athirihi wa shumulihi wa annahu hakimun ala ma qablahu min al-kutub. Cewa hakika Allah maɗaukakin sarki ya siffanta wannan littafi bi awsafin kasira, da siffofi masu yawa, tadullu ala azamatihi, waɗanda ke nuni ga girman Alƙur'ani, wa barakatihi, da albarkarsa. Alƙur'ani yana da girma, duk wanda ya hardace Alƙur'ani sai ka ga ya zama mai girma a cikin al'umma. Haka ne ko ba haka ba? Wa ba'du fa hablullahi fina kitabahu fajahid bihi hiblal ida mutahabbila wa ahlik bihi iz laysa yahluku jiddatan jadida muwalihi anil jiddi muqbila wa qari'uhu al-mardi qarra misaluhu kalurtujja alayhi murihan wa munkila huwa al-harru in kana al-hariyu hawariya lahu bi taharrihi ila an tanabbala. Ce wa inna kitaballahi awsaqu shafi'in wa agana gana'an wahiban mutafaddila wa khairu jalisin la yamallu hadisu. Sannan wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Wa haisul fata yarta'u fi zulumatihi min alqabri yalqahu sanan mutahallila hunalika yahnihi maqilan wa rawdatan wa min ajlihi fi zirwati al-izzi ijtala yunashidu fi irdaihi li habibihi wa ajdir bihi su'ulan ilayhi muwassala. Sai mai shaɗibiya ya ce fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu min kulli halin mubajjila. Sai ce hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal hula fa ma zannukum bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi was safwatul mala. Don haka Alƙur'ani duk wanda ya siffantu da shi, wallahi komi rashin mutuncinka da ka gane shi za ka kama kanka. Allah ya ba Alƙur'ani girma da duk wanda ya siffantu da shi to shi kenan. Ni an siffantuwa da shi ka hardace shi ka yi aiki da shi. Wallahi komi shaidana ka gashi da nesa ma za ka kama makarkata don ka ga wanda Allah ya yi makariya. Sannan in kowane karatu kai in dai ka sa Alƙur'ani to Shikenan, ko kwanaki a wajenmu wani yaro ya hardace Alƙur'ani, sai ga digiri ya fita da first class. Ka auna, in dai ka haddace Alƙur'ani, duk abin da ka sa gaba, to wallahi za ka ga albarka a ciki. Don shi na Alƙur'ani albarka gare, girma gare shi, kuma tasiri gare shi. Sa'an nan ya game komai. Don shi na Shehu Abdullahi ya ce kullul fununi, dukkan fannoni, minhu tustamaddu, daga gare shi ne ake ɗebo su. Daɗa ka sani ko baka sani ba, sciences ne, social sciences ne, arts ne, ko kuma larabcin ne, in balaga kake ji tana nan cikin Alkur'ani, in nahawu kake ji yana cikin Qur'ani, in sarfu kake ji yana nan cikin Alkur'ani. Wa kullu ma khalafahu faraddu, duk ilimin da ya saba ma Alkur'ani ba ilimi ba ne, in ji Shehu Abdullahi. Wa annahu hakimun ala ma qablahu min alkutub, kuma shine mai hukunci ga littattafan da suka zo gabaninsa na daga littattafai na Attaura da Injila da dai sauransu. Sheikh Usaimin ya ci gaba da cewa wa ƙala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, domin ya yi tabbaci ga maganar da ya faɗa. Kun san su ahlu sunna da zarar suka faɗi magana to sukan jingina ta ga Alƙur'ani ko kuma ga sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam ko salafuna salih. Shi na yace kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Allah madaukin sarki ya ce kitabun, ai haza kitabun, wannan littafi ne mai girma. Wajen balaga mallamai sun ce ana nakira domin girmama abu, ana girma. To don shi nan kitabun azimun wa kabir, don shi na an ka shahi mubtada aka bar labari, ana shahi mubtada a bar labari. To shi na marmakon haza kitabun anzalnahu ilayka sai aka ce kitabun, domin wa hasfu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu zaidun ba'da man indakuma wa fi jawabi kaifa zaidun qul danif fa zaidun istughni anhu izuri. Kitabun anzalnahu, wannan littafi ne da muka saukar ilaika zuwa gare ka, mubarakun, wanda aka sanya ma albarka, wanda ke da albarka, liyadabbaru ayatihi, domin su yi tadabburi, su yi tsokaci akan ayoyinsa. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. To don a yi tadabburinsa, ba don ka karanta ɗaya ka wuce ba babu tadabburi. Don shi na ma malamai na ƙira'a suka ce ba a son a sabki Alƙur'ani wuce abin da ya yi karamci daga kwana 3, domin idan ka ce ka sabke shi ɗaya rana babu yadda za a yi kai tadabburinsa. Wal yatazakkaru ulul albab, kuma domin ma'abuta hankula su wato wa'astu da shi. Sannan wata aya Allah cewa haza kitabun, kun ga can an shafe na an tabbatar, yajuzu isbatul mubtada wa yajuzu hasfu. Wa haza kitabun, wannan littafi ne, anzalnahu, mun saukar da shi, mubarakun, mai albarka, fattabi'uhu, ku bi shi, shi wannan littafin, wattaqu, kuma ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, domin ai muku rahama. A la'alla cikin Alƙur'ani, mafi yawan la'alla cikin Alƙur'ani duk ta haƙiƙi ce, tabbatarsuwa ce, ba irin magana ka bace kai, magana Allah ce. Shehu Abdullahi ya ce sai ce wuri ɗaya, Shehu Abdullahi ya ce, amma kamar akwai Ibn Ashur ya ce wuri biyu ne, amma dai guda zan ni tuno yanzu don kakka tambaye ni biyu ɗin gaba ɗaya. Can inda Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, sai Shehu Abdullahi ya ce wannan la'alla tana nan akan babinta, domin ba duk mutane za su yi imani ba, don haka la'allakum tattaquna, watakila in kuka yi haka za ku samu jin tsoron Allah. Amma suka ce in ba wa'annan ba, biyu ɗin da na ambata da wadda na ambata da wadda ba ambata ba na manta, wadda Ibn Ashur shi ya kawo su guda biyu, to saura duk suna nan akan ta haƙiƙi, waton la'allakum turhamuna, ai idan kuka bi Alƙur'ani to lalle za a yi muku rahama. Domin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ya Mu'az, atadri ma haqqullahi ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Shin ka san haƙƙin da aga Allah akan bayansa da haƙƙin da aga bayi zuwa ga Allah? Shine haƙƙin Allah akan bayi su bautata masa, kada su yi shirka da shi da komai. Shi kuma ya yi musu alƙawalin idan suka yi haka nan zai sa su cikin rahama. Don haka kaga la'alla ɗin nan, kamar nan wannan hadisin zai fassara wannan la'alla ɗin. Can wata aya Allah ce innahu laqur'anun karim, haƙiƙa lalle shi alqur'ani ne mai girma, fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun, har zuwa ƙarshe. Sa'annan wata aya Allah ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, haƙiƙa wannan alqur'ani yana shiryarsuwa ga mafi daidai. Alqur'ani duk abin da ka bi gare sa, don shi na Aisha da Allah ta tabbata a gare ta tace Annabi sallallahu alaihi wasallam hulquhul qur'an, ɗabi'unsa shi Annabi alqur'ani. Don haka idan ka bi alqur'ani to lalle wato za ka kasance a cikin shiriya da muwafaƙa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala shi muna muwafaƙa. Na'am. Sai me? Wanga sharhi ke gare da kuma cewar da Allah maɗaukin sarki ya yi, bari dai in koma ga wanga yahi sharhin ya yawa.
لو أنزلنا هذا
Cewar da Allah maɗaukin sarki ya yi lau anzalna hadal qur'an ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min hashiyatillah. Da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan alƙur'ani akan dutse, to da za ka gashi ya tattarce ya tsatsage, khashi'an yana mai jin tsoron Allah, mutasaddian yana mai tsatsagewa, min hashiyatillah, saboda jin tsoron Allah. Tsauni fa. To amma mu zukatanmu wai lafiya? Dan shi na Ibn Malik a cikin Maududi yake cewa a ta'atal hawa fal qalbu minka hawa qasan kasafan muzbana anhu safa'u wa rumta jadan ma in yadumu jada'uhu wa siyanu faqarun fi thara wa sara'u walau fil mala rumta al mala'a halalta fi rajahu idza ma sahha minka raja'u. Yace kai mason rayuwa da'a, zuciyarka ta ƙeƙashe fiye da yadda dutse ya ƙeƙashe ya bushe. Saboda shi dutse idan aka saukar da aya Allah gare sa yana tsatsagewa saboda jin tsoron Allah. To kaifa kaga kai ba haka yake ba. Don haka don shi ne ma ake son a yawaita karatun Alƙur'ani. Domin mi? Domin shi wannan Alƙur'anin sai ya sa zuciyarka ta yi laushi, ya zamana cewa wato ka kasance wanda yake mai jin tsoron Allah. Wa tilkal amsalu nadribu halin nas, wa'annan misalai muna buga su ne ga mutane, la'allahum yatafakkaruna, domin su yi tunani. Wata aya Allah maɗaukin sarki ya ce wa iza ma unzila suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Cewa idan aka saukar da wata sura, akwai daga ciki wa'anda ke cewa wane ne daga cikin ku wannan ya ƙara masa imani? Amma waɗanda suka yi imani da Allah su kan fazadathum imanan, zai ƙara musu imani. Don shi na Imam Buhari ya bawabantar da babu, ya ce al'imanu yazidu wa yanqus, yazidu bi ziyadati al'amali saliha wa yanqus bi naqsiha. Wa hum yastabshiruna, alhali su suna waɗanda aka suke neman bushara. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun, amma waɗanda ke da rashin lafiya ko kuma shakkun. Idan ka diba za ka marad ɗin na wasu ce marad ko kuma maradun ai shakkun kokanto, fazadathum rijisan, sai ta daɗa musu dauɗa, ila rijisihim, zuwa ga dauɗarsu, wato kafircinsu akan kafirci. Wa matu wa hum kafirun, sai su mutu suna waɗanda suke kafirai. Wata aya wa uhiya ilayya hadha alquran liunzirakum bihi wa man balag. An yi wahayi gare ni wannan alqur'ani In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai mishi wahayi Allah, amma nan ba ambata ba, an ka gina shi akan mamniyin lil majhul. Wa qad qada an la yuraddu qailu bir raf'i fi man lam yusamma fa'ilu. Mun san maf'ulul ladhi lam yusamma fa'iluhu ko? To shine nan wa uhiya ilayya hadha alquran, ay mini wahayin wannan alqur'ani, li unzirakum bihi, domin in yi muku gargaɗi da shi, wa man balaga, da duk wanda ya isan ma. Don haka wannan alqur'ani kada ka ce ya keɓanta ga mutanen Makka ko ya keɓanta ga mutanen Madina ko mutanen Najeriya ko 'yan arewa banda 'yan kudu. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ilan nasi kafa, zuwa ga mutane baki ɗaya. Wata aya ta ce fala tuti'il kafirina wajahidhum bihi jihadan kabira, kada ka yi makafirai da'a, ka yi mujahada da su jihadi mai girma. Wata aya Allah maɗaukin sarki ya ce wa nazzalna alaikal kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin, cewa mun saukar gare ka wannan littafi domin bayani ga dukan komai. A cikin wata aya Allah ya ce ma farratna fil kitab min shay, ba mu faifaye ba, ba mu yi sakaci ba a cikin littafi ga wani abu, komi mun yi bayani a kansa. Kuma wa hudan, shi alqur'ani shiriya ne. Jama'a, ina son don Allah na in dan na bahar da mu, me yasa Allah maimakon wurin da ismu fa'ilin yake sai ya zo da ismu masdari? Na ambata muna a farkon karatu cewa malaman nahau suna cewa na atubi masdarin kasiran faltazamul ifrada wat tazkira. So da yawa ga ismu maf'ul ko ismu fa'il ko abin da ya kama da haka nan, sai ya zama na cewa an yi amfani da masdari. Me yasa ake yin haka nan? Lil mubalagati, domin mubalaga. Idan aka ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan, yayi a ce hadin. Don shi na Shehul Islam Ibn Taymiyya a cikin littafinsa Min alkitabi wa muhaiminan alai fahkum bainahum bima anzalallah, cewa mun saukar zuwa gare ka littafi da gaskiya mai gaskantawa ga abin da ya biyo bayan sa na daga wato littattafai, kuma mai ayyada su ne. Don haka ka yi hukunci tsakaninsu da abin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar. والقرآن الكريم مصدر الشريعة الإسلامية التي بئس بها محمد صلى الله عليه وسلم إلى الناس كافة. القرآن mai girma masdari ne na shari'ar musulunci wadda Allah maɗaukin sarki ya aiko Annabi Muhammad ko kuma aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi zuwa ga mutane baki ɗaya. Shine masdari. Dama muna da source na shari'a guda biyu, Alƙur'ani da hadisi. To shi Alƙur'ani shine masdari gaba ɗaya na shari'ar musulunci. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce tabarakallazi nazzala al-furqan ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Allah ya albarkantu wannan wanda ya saukar da Alƙur'ani wanda ke rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya ga bawansa, liyakuna lil alamin nazira, domin ya kasance wato ga talikai wato mai gargaɗi. A mahiyawa duk inda Allah ya ce abdihi, in yana nuna annabi baya ambaton suna Annabi Muhammad cikin Qur'ani. Subhanallazi asra bi abdihi, bai ce bi abdihi Muhammad ba, saboda girman da shi kansa Allah ke gani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya, wurare daban-daban idan ka diba za ka ga an ambaci bawan nan wani annabi na ba Annabi Muhammadu ba sai an ambace sa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi yawa Allah baya haka nan saboda girmama shi da yake da alkunyar da yake masa sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan inda duka ga ya ambaci Muhammadu mafiya sai ya kuturno shi, ya gwamo shi, ya haɗa shi tare da manzanci. Wa ma Muhammadun illa rasulun, a wurare daban-daban. Allah maɗaukin sarki ya sa mu gane. A wani wuri Allah maɗaukin sarki ya ce alif lam ra, Allah shi ɗaya sa abin da yake nuhi da wa'annan. Wannan shine tafsiri mafi inganci wanda salafuna salih suka tayi akai.
A duk wani abu da kake gani a cikin wasu tafsirai na fassara wannan, to wannan shine. Akwai wani malami da ya fassara Alkur'ani da bakar habbi rabbin nasi da waƙa, da waƙe wannan. To ya ambata, ya faɗi ra'ayoyin waɗanda na abin ga ce ikhtalafu fi ahrufil hija'i, faqila sirrullahi zihtifa'i, wa qila shughulun li zawil atamahi an qubhi listihza'i bis samai. A cikin littafin dabbakar habbi rabbin nasi, alhaakumut takasuru tabahi bi kasaratil jahi wa husnul, na dan manta haka ai mun kaga alhaakumut takasuru, ba a takasuru yawan dukiya, alhakum ya shagaltar da ku ba, shi na sai ce alhakumut takasuru ai attabahi. Haka biya fassara shi. Gaskiya ya kamata a ce duk mai tafsirin Alkur'ani ya samu wannan littafin, sai ya mazan ko ina yake tahiya da tafsirinsa a cikin kwakwalwarsa. Sai dai sun kai kusan ta sama baiti 2000 ha. To don haka Allah shi ya san abin da yake nufi da wa'annan huruful muqatta. Kitabun anzalnahu ilaika, littafi ne da mun ka saukarsuwa zuwa gare ka, litukhrijan nasa min zulumati ila nur, domin ka fitar da mutane daga duffai zuwa ga haske. Da yake hanyoyi na zalunci da bata masu yawa ne, sai aka yi jam'i, amma haske shi guda ne, sai aka ce annur. A wannan kenan. Sa'an nan mutuna nan ya ce anzalnahu ilaika, akwai anzala akwai nazzala. Inda yake anzala ni yake nufi? Inna anzalnahu fi lailatul qadr, kaga jumla kamila. Duk inda kaga Allah ya ce anzala cikin Alkur'ani, to yana nihin saukar da shi da aka yi min lauhi ila sama'id duniya jumlatan wahida, shi anzala. Don shi na Shehu Abdullahi a cikin Fara'idul Jalila ya ce unzila jumlatan min lauhi ila sama'ina fi Ramadana zil'ula. An saukar da Alkur'ani gabaki ɗaya min lauhi, daga lauhul mahfuz, ila sama'ina, zuwa ga saman mu, waje sama sama ta duniya, fi Ramadana zil'ula. Sai ce summa munajjaman bi qadaril haja man azhara da'a yara ilaja. Sa'annan aka kama saukar da shi. To inda duk kaji ya ce alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sai ce nazzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihat fa amma allazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Nazzala dinna ana nihin munajjaman, kaɗan kaɗan ha cikin tsawon shekara 23. To nan anzalnahu ilaika ai jumlatan, gaba ɗaya mun saukar da Alkur'ani gare ka domin ka karantar da mutane su fita daga duffai na kafirci da zalunci zuwa ga haske na imani, bi izni rabbihim, da izni na ubangijinsu, ila siratil aziz hamid, zuwa ga tafarki na mabuwayi abin gode ma. Wane ne? Allahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah wannan da abin da ke cikin sammai bakwai da abin da ke cikin ƙasa duka nasa ne shi kadai. Don shi na aka gabatar da lahu, shi kadai. Wa wailul lil kafirina min azabin shadid, halaka ta tabbata ga kafirai daga azaba mai tsanani. Allah shi kare. Wa sunnatin nabi sallallahu alaihi wa sallama masdarun tashri'iyyun aidan. Sheikh Usaimin ya ce kuma haka nan sunnan annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa ita ma masdari ce ta shari'a kuma, kama qarrarahu alquran, kamar yadda alqur'ani ya tabbatar da haka. Me yasa Usaimin ya ce haka? Domin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam da annabi ya ce la alfayanna ahadukum muttaki'an ala arikatihi, kada in samu ɗaya daga cikin ku ya zama na sarakuna, ya kulu ma wajen na fi kitabillahi akhadna, ya ce abin da ɗaya a cikin Alkur'ani zan yi aiki da shi, babu ruwana da wani, kamar yadda yan Kala Kato ka ciya. Shine sai annabi ya ce ala inni utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu, ku saurara, an bani Alkur'ani Da tamkarsa tare da shi ita ce sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. To don shi nan Sheikh Usaimin yake cewa a sunna ita ma masdari ce ta shari'a, kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar da haka. Daga cikin ayoyin akwai zancen Allah da ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa man tawalla fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Duk wanda ya ma manzon Allah da'a, to hakika ya ma Allah da'a. Wanda ya ba da bai ko ba a aiko ka ka kasance masu tsaro gare su ba, kai dai ka isar da manzanci. Don haka duk mai da'awa mai saƙo ne, ba a ce ka yi faɗa sai mutum ya karɓi gaskiya ba. A'a, iyaka ka isar. In ka bi manhaji na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ka yi faɗa kamar yadda shugaban majalisar malamai ya ce lallaɓa kake. So da yawa nika cewa shi fa mai wa'azi shine waton kamar mai kamfen ga addinin Allah. In ya zama masu kamfen ɗin siyasa suna ɗauka kowace irin wahala, to kai misa ba ka ɗauka kai da za ka samu aljanna. Don haka min babu aula ka yi tahammulin duk wata aza da za a yi maka akan haka. Allah maɗaukin sarki ya ba mu haƙuri akan gudanar da da'awa akan manhaji na sunna. A wata aya Allah maɗaukin sarki ya ce wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Duk wanda ya saba ma Allah da manzonsa, kaga a mallaman nawa suna cewa wawul adafi in tattaho babu bambanci ko in an ka ce ja'a zaidun wa amrun, ko da yake na ga manyan mallaman na larabci nan sun hararo ne. Ala ayyati halin, in an ka ce ja'a zaidun wa amrun, to da zaidu da amru maji'in su iri ɗaya ne, lokaci ɗaya, babu bambanci, duk sun ishtiraki ga wannan aikin na maji'i. To don hakan ga wa man ya'sillaha wa rasulahu, kaga hukunci gudana. In ka saba ma manzon Allah, ka saba ma Allah. Shi abin da wannan ke nuni. To faqad dalla dalalan mubina, haƙiƙa ya ɓace ɓacewa bayyananna. Allah shi kare mu. A cikin wata aya Allah madaukin sarki ya ce wa ma atakumur rasulu fahuzuhu wa ma nahakum anhu fanta. Wa abin da a manzo ya zo muku da shi ku riƙe sa, abin da ya hane ku ku hannu. A cikin wata aya Allah madaukin sarki ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ka gaya musu ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, sai Allah ya so ku kuma ya gafarta muku zunubanku, domin Allah shine mai gafara mai jinƙai. Wa'annan duka suna nuni akan cewa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ne a yi amfani da ita akan abin da ya shahi masdari na shari'a. Don shi ma kamar yadda za mu ji nan gaba, tafsiri mafifici na Alkur'ani shine tafsirul Qur'ani bil Qur'an, sannan tafsirul Qur'ani bil ahadith, sannan tafsirul Qur'an bi aqwali salafina salih min as-sahabati wat tabi'ina wa tabaul atba, sa'annan tafsirul Qur'ani bil lugha. Hafizu ala salawati was salatul wusta, sai ka ja baiti. تقول بنتي وقد قربت مرتهلا يا رب جنب أبي الأوصاب والوجع عليك مثل الذي صليت فاقتمدي دمعا فإن لجنب المرء متجع. كاغا أنا سامن كينان فسر a cikin luga, ko kuma kamar zancen Imru'ul Qaisi jalat litasra'ani fa qultu laha qsiri inni ru'um sar'i alayki haram فجزيت خير جزاء ناقة واحد ورجعت سالمة القراب سلام. الانتقال من سبب babban magana.
انتقال إلى هناك لكي نقول شيئا في التفسير والوقت قد
في التفسير؟ لا لا لا، التفسير يكون للدكتور سامي.
للدكتور.
إيه، اتفقنا.
استمر استمر.
Ni ɓangaren Qur'ani zan yi, sai dokta dama duk kan kajeli ɗaya na shi fil ɗinsa ne.
استمر.
Na
شيء بسيط يعني.
Sauka Alƙur'ani dama rabi zan yi ɓangaren Ƙur'ani, shi kuma ya yi ɓangaren tafsiri. A bayan wannan sai abin da ya shahi sauka Alƙur'ani ko? A Alƙur'ani نزل القرآن أول ما نزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة القدر في رمضان. قال الله تعالى إنا أنزلناه في ليلة القدر، وقوله إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم.
Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, cewa alqur'ani waton farkon abin da ya sauka ga manzo sallallahu alaihi wasallam, he nazala alqur'anu awwala ma nazala ala rasulillahi, waton alqur'ani ya sauka farkon abin da ya sauka ga manzo sallallahu alaihi wasallam a daren Lailatul Qadr a cikin watan Ramadan. Allah maɗaukakin sarki yana cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, hakika mun saukar da shi ga daren Lailatul Qadr. Amma nan malamai sun ce saukarsuwa ta gaba ɗai, da kuma inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, hakika mun saukar da shi ga dare mai albarka. Wani dare ne mai albarka? Daren Lailatul Qadr. Inna kunna munzirin, hakika mu masu gargaɗi muke. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, a cikin wannan daren ne za a rarrabe dukkan al'amari mai daraja mai girma. A cikin wata aya Allah maɗaukin sarki ya ce shaharu Ramadan, watan Ramadana, allazi unzila fihi alquran, shine watan da aka saukar da alqur'ani a cikinsa. Don shi na ma kuka ga ana yin tafsiri a ciki domin tunatar da al'umma alqur'ani. Hudan, mai shiryarsuwa ne, linnasi, ga mutane, wa bayyinatin min alhuda wal furqan, kuma mai bayyanar da shiryan nan ne, kuma mai rarrabewa ne tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa kana umrun nabi sallallahu alaihi wasallam awwala ma nazal alaihi 40 sanatan alal mashhur inda ahli ilm, cewa farkon waton ya kasance rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam farkon lokacin da alkur'ani ya sauka gare sa ya kasance yana da shekaru 40 ne akan zance mafi shahara na daga cikin zantuttukan ma'abuta ilmi. Wa qad ruwiya an Ibn Abbas radiyallahu anhu wa Ata wa Sa'id ibn al-Musayyib wa ghayrihim, wa hadhihi sin hiya allati yakunu biha bulugh ar-rushd wa kamal al-aql wa tamam al-idrak, cewa an ruwaito ga Abdullahi dan Abbas, yarda Allah ta tabbata a gare sa, wanda shine turjumanul Qur'an, da addu'a ta manzo sallallahu alaihi wasallam da ya masa Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil, cewa an samu gare sa da Ada'u da Sa'id ibn al-Musayyib da wasunsu. Wa Sheikh Usaimin ya ce wa'annan su ne shekaru wa'anda cika hankali da kamala, cika shiriya da kamala ta hankali da cikon idiraki na abubuwa, wato idan mutum ya kai 40 ga wannan lokacin. Don shi na Allah maɗaukin sarki ya saukan ma annabi sallallahu alaihi wasallam harkon wahayi iqra bismi rabbikal ladzi khalaq da cikarsa shekara 40. والذي نزل بالقرآن من الله تعالى إلى النبي والذي نزل بالقرآن من الله تعالى إلى النبي صلى الله عليه وسلم جبريل أحد الملائكة المقربين الكرام. قال الله تعالى عن القرآن: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. Cewa wanda wato ya saukar da wannan alkur'ani zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam shine mala'ika Jibril, a ɗaya daga cikin mala'iku makusanta masu daraja. Allah maɗaukakin sarki yana cewa a wa innahu latanzilu rabbil alamin, haƙiƙa shi alƙur'ani saukarsuwa ce ta ubangijin talikai. Nazala bihi ruhul amin, arruhu rayuwa al'amina amintatta, nazala bihi, ita ta sauko da shi, shine mala'ika Jibril. Ana ce mishi ruhul amin, ana ce masa ruhul qudus. Wa Jibrilun rasulullahi fina wa ruhul qudus laysa lahu kifa'u. Adimna khailana in lam tarawha tasiru naqa mau'iduha kada'u, in ji Hassan ibn Sabit ko. Don haka mala'ika Jibrilu shi ya dinga sauko ma annabi sallallahu alaihi wasallam da alkur'ani. Ya kasance kamar yadda Imam Buhari ya ambata, ya kasance yana sauri domin ya yi har da ce sai Allah maɗaukakin sarki ya ce: la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Kada ka kama gaugawa da shi domin ka yi sauri ka hardace. Ai inna alaina jam'ahu, mu adda ikon tattara maka shi da kuma karantar da kai shi ka iya shi. A ala qalbika, ga zuciyarka, litakuna minal munzirina, domin kai annabi ka kasance Cikin masu gargaɗi, bilisanin arabiyyin mubin, da halshe balarabe bayyananne. A wani malami yana cewa a duk abin da ya alaƙantu da Alƙur'ani to zai yi albarka. Ya ce yayin da Allah ya zaɓi harshen Larabci ya saukar da Alƙur'ani da shi, sai Allah ya samu harshen Larabci albarka, ya girmama, ya ɗaukaka. Yanzu duk da Turawa na duniya sun yarda dai Larabci yana cikin manya-manyan yare na Majalisar Ɗinkin Duniya ko? Da ka ce Turanci, Faransanci, sai Larabci su shine na uku. Sa'an nan da yake Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance watan Ramadan da saukar da Alƙur'ani, sai ya fifita shi a cikin duk sauran watanni. Shine ya ce fawallahi allazi la ilaha ghairu, ya ce na rance da wannan da babu abin bauta ta ma in ba shi ba, kai ma in ka zaɓi Ƙur'ani kan maishe shi abin ga, sai Allah ya fifita ka cikin sauran mutane. Wa qad kana li Jibril عليه الصلاة والسلام من الصفات الحميدة العظيمة من الكرم والقوة والقرب من الله تعالى والمكانة والاحترام بين الملائكة والأمانة والحسن والطهارة ما جعله أهلا لأن يكون رسول الله تعالى بأن يكون رسول الله تعالى بوحيه إلى رسله. Cewa haƙiƙa ya kasance ga Jibrilu, amincin Allah ya tabbata gare sa, na daga siffofi masu kyawu masu daraja na karimci da ƙarfi da kuma kusanci zuwa ga Allah da matsayi da girmamawa da sauran mala'iku ke masa, da kuma kasancewa amanarsa da kuma kyawunsa da kuma tsalkinsa, abin da ya sanya ya zan cancantacce a wajen Allah Maɗaukakin Sarki na ya zaɓo shi ya zama na shi ne ke isar da wannan manzancin zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce innahu la qur'anun ka innahu la qawlu rasulin karim zi quwwatin inda zil arshi makin muta'in thumma amin. Cewa hakika shi zance ne na manzo mai girma, bi ma'ana zance ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya aiko zuwa ga manzo mai girma, ya iso da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan yana ɗaya daga cikin wuraren da masu suka ga Alƙur'ani suke yin ishkali, su ce to aga ana an ce innahu laqawlu rasulin karim, kenan na qaulun ne na Jibrilu, zancen Jibrilu ne, ba daga wajen Allah ba ne. To ba shi ba ne wannan, yana da nuni akan cewa suna da nau'i na kusuri ga sana abin da ya shahi wato Larabci, wanda yake ma'abuci ƙarhi kuma mai daraja a wajen waton Allah subhanahu wa ta'ala, kuma abin yi maɗa'a a can sama. Allah maɗaukin sarki a cikin wata aya ya ce allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa. Ka gani nan sai aka ce allamahu. Can idan ka ɗauki wa innahu laqawlu rasulin kari, to na an ce allamahu shadidul quwa, li'anna alqur'ana yufassiru ba'dahu ba'da. Alqur'ani fassara sashen sa yake yi akan sashi. Don haka sai ka tattaro, aljam'u aula min at-tarjihi mahama amkana, in ji mallaman a hadisi. Mallaman tafsiri suka ce aljam'u aula min an-naskhi mahama amkan. Don haka sai ka hada innahu laqawlu rasulin karim, idan ya maka iskali to allamahu shadidul quwa, wanda ya karantar da shi shine mai tsananin ƙarfi, mala'ika Jibrilu, a wanda yake kuma tabbatacce kuma maɗaukaki a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki a cikin wata aya ce qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyusabbita allazina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nazzalahu. Kun ga a nan da yake kashi kashi ne ya taho, summa munajjaman bi qadar alhaja man azhara da'a yara ilaja.
Kaɗan kaɗan ne yake abin ga, sai aka ce nazzala, ba a ce anzala. Kul, ka gaya musu, nazzalahu ruhul qudusi, mala'ika Jibrilu ne ya saukar da shi daki daki a tsawon shekara 23, min rabbika, daga wajen ubangijinka. Nan kaga babu iskalin innahu laqawlu rasulin karim. Sai ka hada, sai ka jama'a, sai ka fitar da tafsiri ingantacce. Waton ya waton sauko da shi daga wajen Ubangiji bil haqqi, da gaskiya, li yusabbita allazina amanu, domin ya tabbatar da waɗanda suka yi imani, ya tabbatar da su a bisa ga imani da istiqama. Wa hudan, kuma shi shiriya ne, wa bushra, kuma bushara ne, amma ga wa? Lil muslimina, ga waɗanda suka miƙa wuya. وقد بين الله تعالى لنا أوصاف جبريل الذي نزل بالقرآن من عنده، وتدل على إذم القرآن وإنايته تعالى به، فإنه لا يرسل من كان عظيما إلا بالأمور العظيمة. Allah maɗaukakin sarki ya bayyana gare mu siffofi na mala'ika Jibril wanda ya saukar da Alƙur'ani, ya sauko da Alƙur'ani daga wajen Allah zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma wata dullu ala izamil qur'ani wa inayatihi ta'ala bihi, fa innahu, yana nuni akan girman Alƙur'ani da himmantu Allah maɗaukakin sarki da shi, domin fa innahu la yursilu man kana aziman, ba a aiko abu wanda yake mai girma illa bil umuril azima, sai ga al'amurra masu girma. Don haka Alƙur'ani a abu ne mai girma. Wannan abin da ya shahi nuzulan Alƙur'ani, a yi haƙuri, babu lokacin bayani kwattafilla. Sai abin da ya shahi farkon abin da ya sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na Alƙur'ani. Awwalu ma nazala min alqur'ani ala wajhi al-itlaq qat'an al-ayatul khams al-ula min surati al-alaq, wa hiya qawluhu ta'ala: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Farkon abin da ya sauka na Alkur'ani bisa ga huska ta ilaki, bisa ga tutub, muna Hausa zauri, bisa ga baɗai yanke, ayoyi guda biyar na farko a cikin Suratul Alaq lokacin da yana garu Hira. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan ubangijinka wannan da yayi halitta. Khalaqal insana min alaq, ya halicci dan adam daga saren jini. Iqra wa rabbukal akram, kai karatu da sunan ubangijinka wanda yake mai girma, allazi allama bil qalam, wanda ya sanar da alƙalami. Wato duk abin da alƙalami ya rubuta, to Allah maɗaukakin sarki ne wanda ya sanar da wannan. Allama insana ma lam ya'lam, ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Summa fataral wahayu, bayan ayoyin nan biyar sun sauka, sai wahayi ya yanki muddatan, tsawon lokaci. Summa bayan haka nan nazalatil ayatul khams al'ula min suratul Muddathir, wa hiya qawluhu ta'ala: ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa thiyabaka fatahhir warrijza fahjur. Sai maimaita wa thiyabaka sau biyu. Warrijza fahjur shine abin gadon haka wurin nan sai a gyara shi. A bayan wahayi ya katse, daga baya an nuna, idan ka karanta Sahihul Buhari za ka ga Annabi ya damu na yankewa wahayin nan, ya damu matuƙa. A don shi na yake da kyawu ka samu almar'atu saliha. Idan ka samu mata ta gari, to ka samu kamar rabin rayuwarka. Don shi na sai Khadija ta yi ta kwantar da mishi da hankalinsa cewa wallahi ya Rasulallahi, Allah bai barin ka ka tuzarta. Wallahi tun da kake sadar da zumunta, kake mi, kake ayyuka na alhairi, kai dai kwantar da hankalinka. To sai ga wahayi ya dawo, shine sai waɗannan ayoyin na cikin Suratul Mudaththir guda biyar suka sauka cewa ya kai wanda aka lulluɓe, ya ayyuhal muddathir, qum, ka tashi, fa'anzir, ka yi gargaɗi, Wa rabbaka fakabbir, ai fakabbir rabbaka. An gabatar da rabbu ɗin nan akan fakabbir domin ya ba da fa'ida ihtisasi da hususi, cewa girmama wannan irin wagga Allah ɗaya za ka yi mai ita. Wa thiyabaka fatahhir, kuma game da tufafinka ka tsalkake. Malamai na tafsiri game da siyabu ɗin nan suna da fassara guda biyu. Wasu ka ce thiyabaka fatahhir, tufafinka ka tsalkake su, kada ka bar su suna jan ƙasa, kada ka bar su cikin dauɗa. Wasu ka ce a'a, wasu ya baka fatahir ana nuhin wa qalbaka fatahir, zuciyarka ka tsalkake ta min adrani shirki, daga dauɗa ta shirka. Kuma Laraba sun san to kun ga inda tafsirin Alƙur'ani da luga za su yi amfani. To shi na nan, to ina aka san Balarabe yana ce ma zuciya siyabu? To sai an ka koma mazancen Imru'ul Qaisi, fasulli siyabi min siyabiki tansuli. Yanzu sai inda yake cewa ma zarafat aynaki illa litadrabi bi sahamaiki fi ashari qalbi muqattali wa baydati hidrin la yuramu hibatuha tamatta'tu min lahawin biha ghayra min ijali tajawaztu ahrasan wa ahwala ma'asharin alayhi hirasun law yushiruna maktali. A Imru'ul Qaisi waƙoƙin banza na da ɗan banza bai iya ba, ka taɓa samun ɗan banza ya iya su, amma kuma waƙoƙin banza ne. Ya ce a ya Hindu la tankihi buhatun alaihi aqiqatu wa ahsaba murassa'atun bayna arsagihi bihi asafun yabtagi arnaba li yaj'ala fi kaffihi ka'abaha hizar almaniyati an yashduba ko rubba ramin min bani su'alin mutlijin kafaihi fi qutri aridin zawra'a min nashamin ghayri banatin ala watri kad atattu ruwa hashwaridatan fatanaha an-naz'a fi yasari faramaha fi tatahiyata. In kuka diba waƙe-waƙensa na banza ne. Don shi na akwai wani babban malami, Shak Sa'idul Kamli, yake cewa shi ya fi fallala waƙoƙin Antaratu ibn Shaddad bisa ga waƙoƙin Imru'ul Qais. Ya ce saboda waƙoƙin Antara zaruntaka ce kawai da kuma nuna babu tsoro, amma shi Imru'ul Qaisi ya ce ma bai sana me yake da suna ta ta ami surmata hatarina bil wasli na asi ubini lana inna sarimata rahatun min ash-shakki zu mahalujatin mutalabbisi. Mahallu shahidi da ni kawo nan, wato nan Allah maɗaukakin sarki ya ce wa thiyabaka fatahhir. Kaga idan muka fassara siyabu da almalabisu tufafi, fassara ta yi. Idan aka fassara da siyabu alƙalbu zuciya, ka tsalkake zuciyarka daga zunubai da shirka, to kuma fassarar ta yi domin Larabawa sun san da ana kiran siyabu da alƙalbu. Wa rujiza fahajur, su kuma gumaka ƙaurace musu, kuma ƙaurace ta gaba ɗai. Don shi na aka ce wa rujiz fahajur, aka fara gabatar da rijis ɗin, ka ƙaurace musu ƙaurace ta gaba ɗai. Wa fi sahihaini, ya tabbata a cikin Sahihul Buhari. Akramakumullah. To bari in shaf shaf kuna a abin. Wa fi sahihaini, ya tabbata a cikin Buhari da Muslim, Sahihul Buhari da Muslim, daga Aisha da Allah ta tabbata a gare ta game da faruwar wahayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, qalat, tace hina ja alhaq, lokacin da gaskiya ta zo, wa huwa fi gari Hira, alhali yana garu Hira, fa ja'ahu malak, mala'iki ya zo masa, faƙala, ya ce iqra, karanta. Faƙala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa ya ce, nan an ce Aisha ba ita ta ji wannan hadisi ba, amma ta ruwaito shi. Yana halatta haka nan, ko da yake ba cikin ilmin hadisi muke ba, yana halatta. Ba ita ta ruwaito hadisin nan ba, don sadda abin ya faru ba ta aure da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Khadijatul Kubra ɗaya ce. Sai aka ce wannan yana ɗaya daga cikin riwayatu sahabi an sahabi, riwayar sahabi daga sahabi, wanda yana halatta. Sa'an nan ba sai sahabin ya ce ya jiya ga sahabi wane ba, ko ya cire shi. Shi na ake ce ma mursalul hafi a cikin ilmin mustalahul hadith. Mursali amma ɓoyayye, sahabi ya ce Annabi ya ce, kuma ba ga annabin ya ji wannan hadisin ba.
Kaga in tabi'i ne ya zan mursali, kuma mursali laisa hujja inda muhaddisi. Allah ya sa mu gani. To sai ya ce mishi karanta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ana bi ƙari, ni ba ban iya karatu ba, yani lastu a'riful qira'a, ban san karatu ba. Fa zakara al hadis, ya ambaci hadisi da yake yana da tsawo a cikin babu badu'ul wahyi a cikin Sahihul Buhari. Wa fihi, a cikinsa, sun maƙala, sa'an nan ya ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bayan ya mace shi, don shi na an kace duk wanda zai yi karatu sai ya sha wahala. In komi kuɗinka, komi girmanka, komi abin ga duka ce, komi ala ta samu, amma kwakwalwarka ana iya jaraba ka da ita, kai ta daddaka ya ki shiga. Don haka sai tunda an ka jarabi Annabi sai da ya sha wahala ya samu karatu, kai ma sai ka sha in kana son ka same sa. Ahilan tanalul ilma illa bi sittatin sa'un bika an tafsili liha bi bayani zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulgatun wa irshadu ustazin wa duli zamani. Don haka don shi ne sai ya zamana aka maƙe sa aka karanta mishi, karanta da sunan Ubangijinka wannan da ya halitta, har zuwa allamal insana malam ya alama, wa'annan ayoyin. Wa fihi ma an Jabirin, ya zo a cikin Buhari da Muslim daga Jabir dan Abdullahi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, shi hakika Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa ya ce, wa huwa yuhaddisu an fatratil wahyi, yana magana akan yankewa wahayi, ya ce baina ana amshi isami'tu sautan minas sama, kwatsam ina tafiya, shi a fassarar wannan baina ana amshi, kwatsam ina cikin tafiya, isami'tu sautan minas sama, sai ni ji sauti daga sama. Fa zakara alhadisi, ya hadisin har zuwa ƙarshe. A cikinsa akwai fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukin sarki ya saukar da ya ayyuhal muddassir qum fa anzir ila warrujiza fahajur. To nan kenan mun ji ayoyi kashi biyu sun sabka, kuma dukkan su farko farko ga Annabi. Shine cewa sammata ayatun yuqalu fiha awwalu ma nazala, wal muradu awwalu ma nazala bi itibari shay'in muayyan, fatakunu awwaliyatun muqayyada, mithla hadisi Jabir radiyallahu anhu fi sahihayn anna Aba Salama ibn Abdurrahman sa'alahu anna al-Qur'ana unzila awwal, qala Jabir ya ayyuhal mudaththir. Cewa akwai summata cananka, summata ɗafa wansana mustaliman, summata ja almarwataini fasa'a fa aujaba alhajja wasanna umratan min ba'di ma hajja wala ba waqafa. Bi ma'ana ana amfani da samma kuma ana amfani da sammata ga harshe na Larabci. Don shi na shi wannan mawaƙin ya rera muna don mu ga haka. Don shi na nan Usaimin ya ce wa sammata ayat yuqalu fiha awwalu ma nazal, akwai wasu ayoyin da ake cewa su ne farkon waɗanda na sabka, amma kuma abin nufi farkon abin da ya sauka bisa ga la'akari da wani abu ayyananne, sai ya kasance wannan awwaliya awwaliya ce da baibaitatta, ba awwaliya ce mutulaka ba. Kama hadisin Jabiru dan Abdullahi da ke cikin Buhari da Muslim, ce hakika Abu Salma dan Abdurrahmani ya tambaye sa cewa wani alƙur'ani ne, ayyul ƙur'ani unzila awwal, shin cikin alƙur'ani ina ne aka fara sabkasuwa daga farko, farkon sabkasuwa gaba ɗai? Qala Jabir, sai Jabir dan Abdullahi ya ce ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muddathir. Kaga kuma ga haƙiƙani ba su ne na farko ba. Qala Abu Salma, Abu Salma ya ce umbi'tu annahu iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, ni ko gani an bani labarin cewa iqra bismi rabbikal ladzi khalaqani. Sai Jabir ya ce la ukhbiruka illa bima qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bani baka labari sai da abin da Annabi ya ce. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce jawartu fi Hira falamma qadaitu jiwari habattu, wato na makwabci garu Hira, yayin da ni ƙari abin da nake sai ni sauko. A ya ambaci hadisin a cikinsa fa'ataitu, haka ne ko? Khadijata, wato kamar ya ji an ɗan tsorata shi haka, ya ɗan firgita, sai ya zo ma Khadijatul Kubra, yarda Allah ta tabbata a gare ta, sai ce dathiruni Wasabbu alayya ma'an barida, lulluɓe ni kuma ki zuba mini ruwa masu sanyi. Wa anzala alayya ya ayyuhal muddathir, sai waton a aka saukan mini ya ayyuhal mudassir, cewa ba lullubewa ce ke bisa ga kanka ba, tashi yanzu, tashi za kai kai wa'azi, har zuwa wa rujiza fajir. To shi na Sheikh Usaimin ya ce fa hadhihi al-awwaliyya, wannan awwaliyya allati zakaraha Jabir, wadda Jabir ya ambata nan, bi itibari awwal ma nazara ba'da fataratul wahyi, bisa ga la'akari da farkon abin da ya sauka bayan yankewa wahayi, aw awwalu ma nazala fi sha'anin risala, ko farkon abin da ya sauka gare sa game da ya tashi yayi wa'azi. Li'anna ma nazala min surati Iqra'a sabata bihi nubuwatan nabi sallallahu alaihi wasallam, domin abin da ya sauka a cikin li'anna ma nazala min surati Iqra'a, domin abin da ya sauka na suratu Iqra'a sabatat bihi nubuwatan nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da annabta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma nazala min suratil Mudaththir, abin da ya sauka na suratul Mudaththir, sabatat bihi risalatu, ya tabbatar da manzanci na Annabi, fi qaulihi qum fa'anzir, tashi kai gargaɗi. Wali hadha qala ahlul ilm, don shi ne ma'abuta ilmi suka ce innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa, nubbi a biqra, an annabtar da shi, ya zamo annabi da iqra'a. Wa ursila bil mudaththir, an aiko shi ko nubbi a biqra'a, waton an sayyara shi ya zan annabi da iqra'a, kuma ya zamo manzo da ya ayyuhal mudaththir. Dan shi na walam takun nubuwatun muktasaba walau raqal insanu a'la aqaba zalika fadlullahi yu'tihi liman yasha'u jalla Allahu wahibul binan. In ji mai Jawharatut Tauhid. Nan wanga wuri ya daidai, amma akwai wuraren da aqidar ta ash'ariyanci ne cewa lam takun nubuwatun muktasaba, annabta ba tsururin ta akai ba, baka cewa yau kan annabi da hilla ni ku yi hankali. Ya zo maka ɗaya, ya zo biyu, ya zo ko ni ba hilla ce nake, ya zo ɗaya, ya zo biyu, ya zo uku, ya ce annabi
Mun dai hankuri, mun hankuri ne.
To ba da haka na aka zama annabi ba, a zaɓi ne na Allah. Zalika fadlullahi yu'tihi liman yasha. Ya zai zo maka so ɗaya, ya zo so biyu, sannan wai still har yanzu ya zo na uku, wai bai kai darajar annabi. Don haka annabi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka.
Amin.
Wani? Allah shi sanya mana albarka ga abin da muka karanta. An tsaye da ni gaskiya akwai saura, amma dai wannan fihi kifaya. Allah shi ganar da mu Alƙur'ani, shi sa mu yi aiki da shi, kuma Allah shi gwada muna Ramadana, kuma shi hore muna fassara ta Alƙur'ani bisa ga amana ta ilmi, bisa ga kuma biyar karantarwa Alƙur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kurakuran da na shigo a cikin wannan karatun da ni, Allah shi yafe mini a daidai ɗin da ni, Allah shi amfanar da mu baki ɗaya. Kuma tsakani da Allah, tun da na zo jiki na makarkata yake, ka sai in kana karatu in na gama gari na waɗanda ka saba da su, sai ka ji kanka wani shehu shehul Islam. To inda duk ga ko ina ka diba shehunan ka na ga malami na nan wanda ya yi tarbiyya ta ya hararo ni nan tun ina ɗan ƙarami. In diba nan in ga waɗanda sun sha larabci, in diba nan in ga mallaman tafsiri. Don Allah ya hankuri inda ni kuskure, bayan na tashi sai a nabbahar da ni. Akwai ɗan wannan razana ta abin da ya shahi karatu gaban waɗanda suke buwaye ne. Allah subhanahu wa ta'ala shi muna muwafaka. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه واستنى بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Bayan gaisuwar addinin Musulunci, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddare mu da haɗuwa a wannan samina mai albarka, kuma muka saurari fefa ga ƙaninmu a wajen shekaru, babanmu kuma malaminmu a wajen karatu, a Doktor
Wallahi baba kake gare ni.
A Dr. Muhammad Tukur Abubakar Bodinga, fajazahullahu khaira jaza'i. Malam ya baza ƙoƙari kowane ɓangare. Abinda aka bashi ya yi magana akan wannan ɓangare na tafsiri a cikin wannan littafi na Usulun fi Tafsir na Sheikh Usaimi. To malam ya taɓa ko'ina. Karatun malam baya da buƙatar sharhi, ni dai a tau fahimta. Duk abin da za ka faɗa cikin abin da malam ya karanta da cikin abin da bai karanta ba cikin littafi, ko ina bayanin malam ya taɓa. Sannan cikin karatun malam, mu ɗaliban ilimi masu tafsiri, malam ya faɗakar da mu cewa kenan mai tafsiri ba harshe ɗaya zai tsaya a kai ba, zai tsaya ga kowane ɓangare, ya koma ɓangaren balaga, ɓangaren sarfu, ɓangaren arbiya, ɓangaren tajwidi, ɓangaren mustalahul hadis, ɓangaren shaɗibiya, kusan ko ina malam ya kutsa. Sai ni rasa to me zan cewa. Shi zan yi sharhi ne a cikin arbiya da malam ya shiga cikin Mulhatul I'rab, ya shiga cikin Alfiya ta Ibnu Malik, shin can zan taɓawa, ko malam da ya koma cikin Shaɗibiya ta Imamu Shaɗibi, ko malam da ya koma ɓangarori daban-daban ga abin da ya shafi arbiya? Don haka babu abun da zan ce ga karatun malam illa in ce mu ɗaliban ilimi, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Allah ka sa wannan karatun da malam ya yi mana ya sa shi ya zamo cikin zukatanmu, cikin ƙwaƙwalenmu, cikin gidajenmu, cikin 'ya'yanmu, har mu kai ma matanmu ma. Mu watsa wannan ilimi cikin al'umma gaba ɗaya. 'Yan uwa musulmi, in aka ce ka ce za ka ɗan ce minti 15 aka ban, amma sun yi min yawa, minti 5 kila ya isan. Malam ya yi bayani tun daga farkon karatu ne, ya fara da bayanin abin da ya shafi nahau, wanda duk mai karatu mai larabci ya kamata ya koma ya je makarantar da aka ce makaratun arbiya. Ko da yake ana cewa arbiya, munan ana cewa nahau, amma yana cikin ɓangaren arbiya. Tun daga Ajaruma akwai Mulhatul I'rab, akwai Qatarun Nada, Wabilus Sada, akwai Alfiya ta Ibnu Malik. Nan dai mu gare mu Sakkwato ita koli, wanda duk yayi Alfiya ta Ibnu Malik nan Sakkwato to ya gama, sai dai ya samu littafai ya hahaɗa ya yi ta karatu. To bayan Allah, akwai kurakuran da mu makarantar larabci da tafsiri da sauransu, wanda malam ya ambata wannan magana, na ga ya dace in ƙara jaddada muna wannan magana, musamman magana akan inna da kuma magana akan kana, wanda malam ya muna cikin abin da yake mutafannini ne a kansa. Da yawa ɗalibin larabci zai yi magana, wurin magana ta ta larabci sai ka ji ya sanya li'irabi inda ba wurinsa ba. To yana da kyau mu masu karatu, musamman kai mai tafsiri ko kai mai huduba, kure wanda zai iya shigo baya da za ka yi ka kauce mai, kowa akai kowane mai kurina. Amma gangantar da kure bisa ga rashin sani kana haɗibi ko mai tafsiri, to akwai matsala. Yanzu malam ya muna magana inna, mun san inna harfu taukidin cewa nasbin, tansabul isma wa tarfa'ul khabara. Duk sadda ka karanta inna, to ga abin da malam ya muna magana a kanta. To da ka ce inna Muhammadan, kaga an samu kai daidai ko? Sai ka ce Rasulallah, yayi daidai? Ka samu matsala. Inna Muhammadan Rasulallah, kaga Ba larabci ba fassara kai kore ba, wurin larabci. To wurin larabcinka shi malamin larabci da ya ji haka, duk abin da za ka faɗi yanzu ɗanɗanniya ya kai da abin da za ka kwaɓowa. Amma in ka ce inna Muhammadan Rasulullah, kaga yanzu ka yi aiki da tansibul isma wa tarfa'ul khabara. Menene isma? Wannan suna na Muhammadan dole kai mai nasba. Rasulullah shi ko dole kai mai raf'a, don shine khabaru na inna. To haka kana take. Nan ina ɗan magana ne kaɗan bisa ga abin da malam ya muna bayani. Haka kana take. Ita ko kana dama an ce muna fi'ilu madin ce naqis, tarfa'ul isma wa tansabul khabara, ko wa tansibul khabara, tana yin raf'a ita ko ga suna. Kaga akasin inna, inna nasba ta kai ga suna, ta yi raf'a ga mi? Ga labari. Ita ko kana ga labari, ga suna ta ka raf'a, ta yi nasba ga labari. Kaga bambancin su kenan. Kaga in ka ce wa kana Allahu gafurun, kai daidai? Ba kai daidai ba. Kai ma sunanta raf'a wa kana Allahu, don bai wa ka ce wa kana Allaha, dole ka ce wa kana Allahu. In ka ce gafurun, to kuma nan kayi kore. Amma can wajen labarin inna mi ka ce? Kaga abin labarin inna sai ka ce laha, amma nan wajen labarin tawa sai ka ce lahu, kai kuskure. Wa kana Allahu sai ka ce gafuran. In ka ce gafurun kai kure, don ka saba ma ka'idarta. To abin da ke ba mu shawara ɗaliban ilimi, mu koma makaranta. Wagga da su malam baka iya zuwa inda ya leko ko ina, amma dai ka ɗan ɗebo. Za ka iya zuwa jami'a ka yi karatu, amma dai ka san malam karatu ne wallahi ba na jami'a ba ne, sai ka gurfana inda malamai. Malam ya shiga wurare daban-daban, ya shiga ɓangaren da ya shafi har shaɗibiya malam ya karanta, amma ni ban iya karanta shaɗibiya. Amma abin da ya kamata ku kula nan, wato akwai ilimin da in ka karanta abu fassara ɗaya ka buƙata, akwai abin da in ka karanta yanzu ba fassara ya ka buƙata ba, sai ka koma ga malaman fanni. Akwai inda mai shaɗibiya ka cewa wa maliki yawmiddin rawihi nasurun wa inda siratin fasiratu liqumbula. To yanzu kai ɗalibin ilimi an ce ma wa maliki yawmiddin rawihi nasurun, ya za ka ɗauka? Sai ka ce maliki yawmiddini mallan Nasiru shi ya ruwaito ta, ko ba haka ba ne? To kaga baka gane wannan sai ka koma nan. Malam yana magana akan rumuzu, jigajigan malaman nan shahararru guda nawa? Guda bakwai. Shine Nafi'u, Asim, Abu Amr, Ibnu Amir, Hamza, Kisa'i da kuma wa? Da wane ne na bakwai? Ku tuna min alaba. Guda bakwai ya ambata. Nafi'u yana da ɗalibai manya-manya, haka Asim yana da ɗalibai manya-manya, haka Abu Amr, haka Ibnu Amir, haka Kisa'i, haka Hamza, haka Ibnu Amir. Su bakwai ne. Kowanensu yana da manya-manyan ɗalibai, in banda Durri da ya ruwaya wurare daban-daban. In baka shiga rumuzu ba, an ka ce ma wa maliki yawmiddin rawihi nasurun, kawai zaka ce maliki yawmiddin ashe Nasiru ya ruwaito ta, ba shi aka nuhi ba. Nasiru nunun nan, nunun na wa'ada nunu shine wa'ada nunu cikin karatu. Maliki yawmiddin wa'ada nunu Asim. To haka zaka koma ka bi malamai ka yi karatu na gaskiya tsakani da Allah. Yanzu darata yake muna bayani cewa a gwamnatin Sokoto ƙarƙashin jagorancin ɗanmu malaminmu Dr. Jabir Sani Mai Hula, tare da amincewa mai girma gwamna cewa za a yi maladannai tirenin na iya kiran sallah. Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Da yawa ladannanmu za su yi kiran sallah abin sai ya baka kunya. To irin wannan aiki za a samu gogaggin malamai masanan fannoni su karantar da al'umma. Wannan abin maraba ne, abin murna ne, kuma abin godewa ne ga waɗanda suka hito da waɗannan shirarruwa. Allah ya cika nuhi. Haka ƴan uwan musulmi, na gaya muku ban wuce minti 5. Abubuwan da ni rubuta sun kai wajen 13, amma ba za su samu ba in karanta su saboda lokaci ya tahi.
Kuma na ce ban cika ma minti 15. Ina roƙon Allah, abinda aka yi wurin wannan haɗuwa tamu, Allah ya sanya albarka. Allah ya muna jagora. Allah ya ba mu ikon aiki da abinda malamai malam ya karantar da mu kamun zuwa malami na gaba, shi ma mu fa'idantu da abinda zai karantar da mu. Nan nake takaitawa, nikan ce wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun kawo madda ta zama na farko, mun saurari jawabai da kuma tafsirai daga bakunan malamai. Allah ya saka mu da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka mu waɗanda suka shirya wannan abu da alkhairi. Yanzu za mu sa aya ko za mu sa madda, mu je mu ci abinci, a yi sallah, sannan a dawo. Sannan ina miƙa godiya ta musamman ga masu saurare. Gaskiya sun yi da'a, sun saurara kamar yadda ya kamata, kuma jama'a sun amfana don an ji abubuwan da aka faɗa. Saboda haka Allah ya saka muku da alkhairi. Muna fatan in aka dawo a ci gaba da wannan ama da'a da kuma tarbiyyar da muke da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kuma sai mun sake dawowa insha Allah.